Masu sauraro da bibiyanmu a wannan tasha mai albarka na Arewa Extra Moral Lesson Kauru, barkanmu da sake saduwa. Sunana Ashiru Umaru. Barkanmu da arzikin sake saduwa a wannan ainihin darasi na ɗaya a aji na huɗu domin gabatar da wani ainihin harfofin Arabi, wato yadda mutum zai karanta Ƙur'ani cikin sauƙi, domin akwai wasu da dama wanda ba su iya ko ba su iya karatun Ƙur'ani ba. Wasu za ga matasa ne da sauransu, kuma ga waya a hannunsu, suna yawan kallace-kallace. To, ina so in ba su shawara da su amfani da lokaci domin su dinga bibiyan mu a wannan tasha mai albarka na Arewa Extra Moral Lesson Kauru, domin ci gaba da domin gabatar musu da yadda za su ga harfofin ma, yadda ake rubuta su, da yadda za su iya rubutawa, da yadda za su iya karantawa, har a kai matsayin da za mu zo mu yi musu, in koya musu wasali da sauransu iya bakin gwargwadon fahimta na, domin su iya karatun Ƙur'ani da sauran karatu na Arabiya, hadisai da sauransu cikin sauƙi. A yau za mu fara a wannan aji na huɗu, aji ne na, kamar yadda na riga na faɗa, na koyon karatun Alƙur'ani mai girma. Saboda duk abin da ake yi, a yi ƙoƙari shi ma a samu foundation na karatun Alƙur'ani ko karatun addini a gaba ɗaya. To, wannan darasi za mu fara da harfofi guda biyar. Misali, alif. Duk wanda bai san ko bai taɓa zuwa Islamiyya ba ya kalli wannan yadda ake rubuta shi kenan, alifin ko alif. Ba'un. Idan ku kalle ta da kyau, za ku ga ga wani kusurwa an yi su, sai aka sa ɗigo ɗaya a ƙasa. Ba'un. Ta'un. Fa'un. Jimun. Idan mai koyo kalla da kyau, kamar yadda na rubuta, na ce za mu fara da harfa guda biyar, da kaɗan da kaɗan har a kai matsayin da za ka iya karanta su, ka iya rubuta su. Yanzu muna da alif, ba'un, ta'un, fa'un. Idan ka zo karanta wannan fa, harshenka ana so ya haɗu da haƙorinka. Fa'un, haƙorinka na gaba kuma na sama, shine za ka fitar da ainihin sautin harafin nan yadda ya kamata. Fa'un. Sai jimun. Alif, ba'un, ta'un, fa'un, jimun. Bari in maimaita da kyau don saboda mai koyo ya kalle su da kyau ya iya karantawa, har ma ya bi ni a yayin da nake karantawa. Alif, alif, ba'un, ba'un, ta'un, ta'un, fa'un, fa'un, jimun, jimun. Idan ka iya karatun Hausa ko ka iya karatun boko, bari maka hikima inda za ka dinga gane matsayin harfan nan in an kwatanta su da harfan boko. Misali yanzu wannan, idan ka ga wannan, ka ga wannan. Alif, to yana daidai da kamar ka ce A ɗin karatun boko. Alif, A. Amma idan an zo sa musu wasila, za ka ga irin yadda yake bada, ake sa wasali sama da wasali ƙasa da rufa, kaga duk inda suke fitowa. Amma dai duka daga A ɗin nan ne ya zama alif. Sai idan na ma mai koyarwar haka, zai gane cewa ba'un aikinsu ɗaya da B ɗin karatun boko. Ba'un gashi B. Sai idan na ma mai koyo haka, wannan daidai yake da T. Ta'un daidai yake da harafin boko T, in dai ka iya karatun ilimin zamani. Ta'un gashi T. Kana kallon wannan ka san cewa ga abin da yake nufi, T ne. Ta'un T. Abin da ake so yanzu a kai ga mai koyo wanda ya iya karatun boko bai iya karatun Ƙur'ani ba, shine idan ya iya karanta su sai ya dinga tunanin cewa kamar ya faɗi ta'un ɗin nan fa daidai yake da ya faɗi T. Idan ya faɗi ba'un ɗin nan daidai yake kamar ya faɗi B. Alif daidai yake da ya faɗi A.
To sai mu je tha'un. Tha'un misali daidai yake da S, amma yadda zaka furta shi ba yadda zaka saki bakinka, saboda harfofi masu sautin S ɗin suna da yawa, amma kowanne zan ma mai koyo adalci ya gane cewa tha'un yana layin S ne, amma a yayin da ya zo karanta dole ya yi ƙoƙari ya furta shi irin yadda ake karanta shi a Alƙur'ani ko a Arabiyance. Tha'un. To amma don a fito da kai sarari, S. Tha'un daidai da yake wannan. Sai mu je harafi na gaba. Jimin daidai yake da ka ce J. Jimin J. Idan dai ka san wannan dama katin boko, to shine J, jimin. Don haka mai koyo da zaran ya gansu kamar yadda na yi haka, zai ƙara fahimtar cewa ashe ga yadda zan iya karatun Ƙur'ani cikin sauƙi. Bari mu maimaita karantawa don saboda mai koyo ka ƙara ganewa da kyau. Alif, ba'un, ta'un, fa'un, jimun. Alif, ba'un, ta'un, fa'un, jimun. Yanzu mun gane yadda ake karanta wa'annan harfofi. Yadda nake sai abu na gaba, tunda mun ɗibo ba da yawa ba. Yanzu ina so mai koyo ya kalle ni da kyau, ya saurare ni, ya ga irin yadda ake rubuta su ko inda suke ɓullowa a karatu, saboda idan ma mun zo mun shiga ciki sosai wajen gina kalma da sauransu, zai gane yadda ake haɗa su a kalma. Alif tana nan a inda take. Shi rubuta ta mai sauƙi ne, ko ka tashi a bacci a ce rubuta alif, kawai za ka zana wannan, shine ka rubuta alif. To sai shi ba'un ɗin, kamar yadda muka riga muka rubuta haka, to idan ka zo rubuta a wasu, idan an zo gina kalma da shi, za ta yi bullo maka kamar ka ɗan yi kusurwa haka, sai ka sa ɗigo ɗaya a ƙasa, ka yi ba'un. Za ka iya idan ya bullo a rubutu haka, ba mamaki idan ka zo gina kalma nan ya zama wani harafi ne, nan ma ya zama wani harafi ne, ko kuma ya zama ba'un ɗin ita ce a ƙarshe. To za ta iya zuwa maka a yi haka, a yi kusurwa haka, sai a sa ɗigo ɗaya a ƙasa, ya zama an haɗa maka ba'un. Sai mu je na gaba, ta'un. Idan ka gan shi ma kamar yadda aka yi haka, to za a yi a ɗan maka kusurwa haka, sai a maka ɗigo biyu a sama, an yi ta'un kenan. Za a iya kuma shi ma in ya ɓullo maka a rubutu, an gina kalma, to za a iya a maka haka, a maka haka. Kaga shi ma yana nufin ta'un idan ya ɓullo maka a cikin kalma wanda an gina ta. Sai fa'un, shi ma kamar yadda mai koyo ya gani, an mishi haka, a sa ɗigo uku a sama, to shi ne ke ba da fa'un. Shi ma ɗin za a iya maka kusurwa haka, sai a sa maka ɗigo uku a sama, ana maka nufin fa'un. Zai iya zuwa shi ma idan ka zo rubutu, sai ka sa ɗigo ukunka a saman shi. Misali, fa'un. Duk inda mai koyo ga ɗigo, ai kusurwa, a sa ɗigo uku a sama, to ana fa nufin fa'un ne. Sai jimin. Jimin idan ka kalle ta da kyau, za ka tana da wani bindi haka. To idan yayin da a zo gina ainihin kalma da ita, za ka ci yanke nan, misali sai ka yi haka. Idan ka zo nan daidai nan wurin, tun dama in za ka lankwasa, to sai ka haƙura da lankwasa, sai ka ƙarasa. Misali kila za ka haɗa wani, ka haɗa shi da wani kalma, sai baka haka. To shi kuma irin yadda yakan ɓullo kenan a idan a zo gina kalma da shi. So da haka mai koyo ya kamata a ce ya fahimci inda ake rubuta wayannan harfofi a yayin da a zo gina kalmomi da su. Ga dai ɓangaren alif, kamar yadda na yi bayani, shi ba wani wahala ba ne. Ba'un ga irin yadda ake, ta'un ga su, fa'un ga irin misalin yadda za ka iya ainihin yadda rubuta su yake. Sai jimun ga shi.
To saboda haka mai koyo idan ya kalle su da kyau zai ga abubuwa ne masu sauƙi da ya kamata a ce ya fahimce su cikin sauƙi. Don haka bari mu maimaita karanta su, darasi na gaba sai mu ɗora da wasu haruffan. Idan mun ba a hankali mun gama zuwa ainihin ƙarshe, zuwa ya'un kenan, za mu dawo baya kuma mu yi bayanin wasali domin mu bi su a hankali mu ga irin yadda kowanne irin wasali da irin bayanin yadda tasirin shi yake. Mun sami alif, ba'un, ta'un, fa'un, jimun. So da haka a nan wannan darasi zai tsaya domin darasi na gaba sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu sauraro, a kullum dai kar su manta su ci gaba da bibiyan mu a wannan tasha mai albarka ta hanyar danna mana subscribe, musamman kai na sabon haɗuwa da mu, to ka danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da ganin da sauraron ƙayatattun darussa da za su ka samu foundation mai kyau ta ɓangaren ilimin zamani da kuma na addini bakin gwargwadon fahimta na. Da fatan Allah ya haɗa mu a darasi na gaba. Na gode.